Suka yi da Abdulmajid da ya taho banɗakin a guje. Ƙanƙame shi ta yi sosai tana nuna banɗakin, in ban da rawa babu abin da jikinta ke yi. Ke, wai me yake damun ki ne? Menene a cikin banɗakin? Abdulmajid ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ƙara ƙanƙame shi ta yi tana nuna banɗakin, gaba ɗaya ta firgice. Tsaki ya ce, wallahi wani sa'in idan kina yin abu kamar a rufe ki da duka. Ni cika ni in ga abin da yake cikin banɗakin, ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ina, ai ƙara rungume shi ta yi gam tana kuka sai gumi take. Haushi ne ya rufe Abdulmajid da ya ga ta ƙi magana sai nuna mishi banɗakin take. Yaki ce ta yi da ƙarfi daga jikinsa ya nufi banɗakin. Muhibba ta saki wani ƙara ta bi shi a guje. Ta ƙara rungume shi a daidai lokacin da ya buɗe banɗakin yana ƙarewa ko'ina kallo. Babu abin da ya gani da ya wuce butocin da ta ɗura ruwa a ciki. Sai madubin da ke jikin bangon. Tsaki yayi ya ɗauki bokitin wankan. Muhibba kuwa tana maƙale a bayansa. Janyo ta yayi ta dawo gabansa ya ce, Muhibba, wai yau me yake damun ki ne? Ko dai gamo kika yi? Yanzu menene a cikin banɗakin nan da ya baki tsoro? Ba na son irin wannan wasan sam, ya kamata ki sani. Idan ina cikin lokacin wasa kin sani, idan bana ciki ma kin sani. Don haka in wasa ma kike ki daina, bana so. Magana take son yi amma in ta tuna murɗaɗɗen halin Abdulmajid sai ta fasa. Don ita kanta wani sa'in tsoron shi take ji, don har mamakin yadda aka yi ta aure shi take. Duk da yana da wuyan sha'ani wani sa'in, don akwai shi da tsare gida. Wuce ta yi ya je ya ɗebo ruwan wanka ya kai banɗakin. Ganin yana ƙoƙarin rufo ƙofar ne ya sa ta yi sauri ta ƙarasa banɗakin, don wani irin tsoro ne ya rufe ta. Haɗa rai yayi ya ce, menene? Hawaye ne ya hau zubo mata ta ce, don Allah bari na jira ka a banɗakin ka yi wankan, tsoro nake ji wallahi. A yanayin da ta yi maganan ne ya sa ya ji tausayinta ya ce, to ƙaro mana ruwan wankan sai mu yi wankan tare, don dama baki yi wanka ba. Ni yau ban san me yake damun ki ba. Da sauri ta kinkimo bokitin ruwan ta shiga banɗakin da shi, jikinta sai rawa yake. Kalle-kalle ta fara yi don gani take za ta iya ganin wannan matar. Abdulmajid brush ya fara yi. Hakan da ta gani ne ya sa ita ma ta matsa jikin madubin da ke rataye a banɗakin. Ta zura hannu a ɗan kwandon da ke makale a jikin madubin don ta ɗauko brush ɗinta da makilin ita ma ta yi brush. Kamar cewa aka yi ta kalli madubin, matan nan ta hango a madubin tana tsaye a jikin bango tana mata murmushi. Haƙoranta a madadin farare jajaye. Wani irin gigitaccen ƙara ta saki ta zube a banɗakin a sume. Salati Abdulmajid ya yi ya kinkime ta yayi waje da ita. A ɗaki ya kwantar da ita, ya ɗebo ruwa yana yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta yi ta buɗe idonta a hankali. Kuka ta fashe da shi ta rungume Abdulmajid tana, Abdul na shiga uku, na lalace. Daga taimako na janyo wa kaina masifa. Laifi ne dan na taimake ta? Me yasa take son cutar da ni? Duk maganar da take kuka take, jikinta na rawa. Abdulmajid ɗago ta yi yana share mata hawa ya ce, Muhibba, mai ya faru? Wa kika taimakawa? Ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru. Dan ni ina dawowa na san ba daidai kike ba, dan gaba ɗaya a firgice kike. Tunani Muhibba ta fara yi na ta faɗa mishi gaskiyar abin da ya faru. Wani tunani ta yi kwanakin baya wasu 'yan mata sun zo lokacin Abdulmajid yana nan. 'Yan matan suka ce ta taimaka musu da ruwan sha. Shigowa ta ce su yi, ta yi musu jagora har falo, ta ɗebo musu ruwan suka sha. Daga nan kuma hira ta ɓarke musu, kasancewar mata akwai saurin sabo. Suna cikin hirar Abdulmajid ya shigo ya ce su fita su bar mishi gida. Jiki na rawa suka bar gidan. A ranar Abdulmajid kwana yana mata faɗa kamar ya dake ta. Ya kuma ce mata duk lokacin da ta ƙara barin baƙon mutum ya shigo masa gida sai ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Da wannan tunanin ta ƙi gaya wa Abdulmajid gaskiyar abin da ya faru. Abdulmajid ganin ta yi shiru ta ƙi magana ne yasa ya ji ransa na ɓaci. Wani irin tsawa ya daka mata yana, ina tambayar ki kin yi shiru, wa kika taimakawa yake neman cutar da ke? Jikinta ne ya hau rawa, tsoron Abdulmajid ya rufe ta, magana ta fara yi tana kuka. Wata tsohuwa ce ɗazu ta zo bara, ta ce na taimaka mata da sadakar abinci, shine na bata ta tafi. Tunda ta tafi take tsorata ni, duk inda na yi sai na ganta. Wani mugun tsaki yayi ya miƙe. Da na san abin da kika yi kenan, wallahi ko sauraron ki ba zan yi ba. Ba dai ba kya jin magana ba, ki ci gaba, watakila ma aljana kika taimakawa. Ke ga ki uban 'yan son taimako. Hanyar waje yayi ta bi shi da gudu.
Tana tsaye a banɗakin ya yi wankansa, ko kallonta bai yi ba. Ita ma cire kayanta ta yi da sauri ta watsa ruwan. Duk abin da take yi idonta a rufe don gani take in ta buɗe idonta za ta iya ganinta. A tsakar gida ta ƙarasa sa tawul don Abdulmajid fitowa ya barta a banɗakin. Alwala ta yi ta bi bayan Abdulmajid da ya shiga ɗakinsa yana shimfiɗa sallaya. Doguwar riga ta sa ta zura hijabinta ta tsaya daga bayansa sai da suka yi sallar magariba kafin su yi isha. Muhibba addu'a ta ringa yi a sujjadar ƙarshe tana addu'ar Allah ya raba ta da sharrin matan nan da ta taimakawa. Abdulmajid falo ya nufa bayan sun shafa. Biyo shi ta yi da sauri, ko hijabin jikinta bata cire ba. A tsakiyar falon ya zauna inda ta jera abincinsa. Zama ta yi ta ɗauki plate ta fara zuba abincin, jikinta sai rawa yake don har yanzu tana ganin fuskar matar a idonta. Ajiye plate ɗin ta yi a gabansa bayan ta zuba mai abincin. Bismillah ya yi ya fara cin abincinsa. Muhibba kuma ta zauna ta yi tagumi tana hawaye. Ni da Najib taya shi cin abincin nake yi. Ke ba za ki ci abincin ba kenan? Abdulmajid ya ce ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Share hawayen da ya zubo mata ta yi ta ce, a ƙoshe nake, ba na jin yunwa. Abdulmajid ɗagowa ya ya kalle ta ya ajiye cokalin hannunsa ya ce, wai Muhibba, kukan mai kike yi ne? Wani ne ya aike ki ki ba wa tsohuwa abinci? Ke kika fi kowa son iya yin taimako. Haka kika ga sauran maƙotanki na yi? Ban hana ki taimako ba, amma na faɗa miki ki san irin waɗanda za ki ringa taimakawa. Dan tun daga lokacin da Anti Aina'u yayarsa ta ba wa almajiri sadaka, ta kamu da rashin lafiya mai tsanani, sai da aka yi da gaske aka gano ashe almajirin nan ba mutum ba ne, aljani ne. Ashe kuɗin nan da ta bashi sadaka shi ya ringa cutarta. Sai da aka ringa addu'o'i ana saukar Ƙur'ani kafin ta samu lafiya. Wallahi tun daga lokacin nake tsoron in taimakawa wanda ban sani ba. Dan kai da zuciya ɗaya za ka yi taimakon, amma a ƙarshe wanda ka taimakawa ne yake cutar ka. Shi yasa nake hana ki kwashe-kwashe. Tun da ya fara magana ta ji wani tsoro ya kuma rufe ta. Matsawa ta yi kusa da shi da sauri tana, Abdul, yanzu ya zan yi? Wallahi ban san ba mutum ba ce. Ta ce tana fashe da kuka. Ki kwantar da hankalinki, ki addu'a insha Allahu, Allah ba zai bata ikon cutar da ke ba. This will serve you a lesson. Next time zaki san irin wanda zaki ringa taimakawa. Yanzu zaki zuba abincin nan ki ci, sai na raka kike alwala ki zo ki kwanta. Abdulmajid ya ce yana buɗe kular abincin. Da ƙyar ta ci cokali uku ta ce mishi ta ƙoshi. Kwashe kwanukan yayi da kansa ya kai kicin ya ce mata ta zo ta yi alwala. Alwala ta yi a tsakar gidan kanta a sunkuye don gani take in ta ɗago za ta iya ganin matan nan. Ɗakinsa ta nufa da sauri ta rufo ƙofar don Abdulmajid har ya kwanta. Shiryawa ta yi cikin kayan bacci ta fesa turare ta kwanta a gefensa kamar za ta shige jikinsa saboda har yanzu a tsorace take. Tashi yayi zai kashe fitilar ɗakin. Ta yi sauri ta riƙo shi. Don Allah Abdul, kar ka kashe wutan nan, wallahi tsoro nake ji. Wani kallo ya watsa mata ya ce, kin taɓa ganin na yi barci fitila a kunne? Kashewa zan yi dan ba zan iya barci ba in bar shi a kunne. Ke kika sa tsoro a ranki, amma ina gefenki, mai zai tsorata ki? Sauka ya kashe fitilar ɗakin, ta yi sauri ta runtse idonta da ƙarfi. Tuni duhu ya mamaye ɗakin. Yana kwanciya ta rungume shi gam, ko ƙoƙarin motsi ba ta yi. Shi kaɗai ya yi kiɗansa ya yi rawarsa. Sai wajen ƙarfe 2 ya ƙyale ta, ai kuwa nan da nan barci ya yi awon gaba da ita. Wajen ƙarfe 4 ta juya da zummar ta gyara kwanciyarta. Ji ta yi hannunta ya sauka akan abu kamar gashi, shafawa ta yi don ta gaskata gashin ne. Ji ta yi gashi ne mai tsayin gaske. Buɗe idonta ta yi a hankali, ta yi tozali da wannan matar a kwance a gefenta. Ta ƙura mata ido, bakinta a buɗe, jajayen haƙoranta kuwa a waje. Wani mugun ihu ta saki, ta rufe idonta gam. A firgice Abdulmajid ya tashi yana salati, lalubo ta yayi ta rungume shi gam. Jikinta na rawa sai cusa fuskarta take a ƙirjinsa. Girgiza ta ya fara yana, Muhibba, menene mai yake damunki? A hankali ta fara magana tana ƙara rungume shi. Ka kunna wutan ɗakin nan, matan nan tana gefe na, ta ce cikin rawar murya. A tare suka miƙe da ita don ƙanƙame shi ta yi sosai kamar za ta koma jikinsa. Kunna wutan ɗakin yayi bai ga komai ba. Dafe kansa yayi ya ce, cikani ki duba kan gadon ba kowa. Ƙanƙame shi ta ƙare tana cusa fuskarta a ƙirjinsa. Wallahi a gefe na ta kwanta tana kallo na. Abdul, na shiga uku, ka taimaka min, matan nan tana neman ta zautar da ni. Ɗago da fuskar ta yayi ta rufe idonta sosai dan gani take idan ta buɗe idonta za ta ganta. Muhibba, tsorata kawai kika yi.
Babu kowa a ɗakin nan, kina barci, ta ya aka yi kika ganta? Wallahi tun jiya kin hana ni sakat, sai ɗaga mini hankali kike, gashi wallahi bacci ne a idona, dan Allah ki cika ni mu je mu kwanta. Abdulmajid ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ƙanƙame shi ta ƙare sosai ta ce, Abdul, an kusa kiran sallar asuba, don Allah mu je mu yi wanka, mu zo mu yi sallah. Agogon bangon ɗakin ya kalla ya ga 4:10. Yanzu ƙarfe 4, lokacin sallah bai yi ba. Barci nake ji, idan wankan kike so ki yi, ki je ki yi wankan, ni sai na tashi zan yi. Abdulmajid ya ce yana nufan kan gadon. Ƙoƙarin magana take ya daka mata tsawa. Dalla ki rabu da ni, kin dame ni tun jiya, in ba za ki koma barcin ba, ki koma ɗakin ki. Ki bar ni na yi bacci na, ya ce yana kwanciya. Da sauri ta hau kan gadon, jikinta na rawa sai hawaye take. Juya mata baya yi ta yi sauri ta rungume shi ta baya, ta cusa fuskarta a bayan shi. Abdulmajid barcinsa yake hankalinsa kwance, ita kuma idonta biyu in banda tsoro babu abin da take ji. Tana jiyo kiraye-kirayen sallah amma babu damar ta tashi saboda tsoro. Wajen 5:30 ta fara jin motsi a gefenta, ƙasan gadon ma motsi take jiyowa. Ƙara ƙanƙame Abdulmajid ta yi cikin tsananin tsoro da firgita, jikinta saboda tsabar rawa gadon ma har ɗan motsi yake. Rufe idonta ta ƙara yi, hawaye kuwa sai ambaliya yake a fuskarta. A zuciyarta kuwa duk addu'ar da ya zo bakinta karantawa take. A cikin wannan yanayin take har ƙarfe 6n safe ta yi. In ta ji motsi sai ta ƙara rungume Abdulmajid. Tashin Abdulmajid ta fara yi tana bubbuga bayansa don ta ga gari ya fara haske. Zai je makaranta. Motsawa yana buɗe idonsa ya ga haske, ya ɗan shigo ɗakin. Miƙewa ya yi da sauri, ita ma ta miƙe ta bi bayansa. A ta suka yi wankan tsarki, suka yi alwala, suka fito, shi ya ja su sallar asuba. Suna idarwa ya ce ta yi sauri ta ɗora mishi breakfast kar ya yi latti. Miƙewa ta yi gabanta na faɗuwa don gani take in ta je kicin ɗin ma za ta iya ganinta. Kwai kawai ta soya mishi, sai ruwan ti da ta dafa, don ba za ta iya soya dankali ba, don duk abin da take yi waige-waige kawai take. Ƙarfe 7 daidai ya shirya zai tafi makaranta. Hawaye ya hau zubo mata don gani take yana fita za ta ga matar. Abdulmajid kuwa ko kallon ta bai yi ba, ya fara ƙoƙarin fita da mashin ɗinsa don a ganinsa abin nata har da iskanci. Muhibba daurewa ta yi ta share hawayen fuskarta ta ce, Abdul, ni kaɗai zaka bari a gidan nan? Wallahi tsoro nake ji, dan Allah ka bani izini na je gida, idan ka dawo daga makaranta sai ka biya ka ɗauko ni. Ɗagowaye yana kallonta, sun kuyar da kanta ta yi, hawaye na ƙara zubo mata don ta san ma'anar kallon da yake mata. Abdulmajid bai ce mata komai ba, ya hau kan mashin ɗin shi, sai da ya tayar ya ce, Muhibba, ba zan yi tolerating wannan iskancin da kika tsiro min da shi ba, babu komai a gidana, ke kika sa tsoro a ranki, kike jin tsoron, don haka ban yarda ko nan da ƙofar gida ba ma ki leƙa. Yana gama magana ya ja mashin ɗinsa ya tafi. Durƙushewa ta yi a wajen ta fashe da kuka tana, wayo Allah na, na shiga uku, na lalace, daga taimako na janyo wa kaina, baiwar Allah, laifi ne dan na taimake ki, me yasa kike son cutar da ni? Muhibba sai da ta samu minti 30 a zaune tana surutu ita kadai, sai da ta gaji dan kanta ta miƙe ta shiga ciki. Ɗakin Abdulmajid ta shiga dan ta gyara, dan ta sa a ranta ko da ta ga matar ba za ta gudu ba, za ta tsaya ta tambaye ta akan mai yasa take son ta cuce ta, alhalin ita taimakonta ta yi. Gyara ɗakinta ta fara yi, amma duk a tsorace take. Cikin ikon Allah ta gama gyara ɗaki, hakan da ta gani ne ya sa hankalinta ya ɗan kwanta. Falo ta nufa ta gyara, ta gyara ɗakinta. Daga nan kicin ta nufa ta yi wanke-wanke, ta goge ko'ina. Tsakar gidan ma wanke shi ta yi tas da mofa. Ganin babu ruwa a rijiyar ne ya sa ta yanke shawarar ta ja ruwa a rijiya ta wanke banɗaki. Buɗe murfin rijiyar ta yi, ta zura gugan ta fara jan ruwan. Saura guga ɗaya bokitin ya cika, tana jefa gugan don ta ɗebo ruwan, ta ji an riƙe gugan. Gabanta ne yanke ya faɗi, ta leƙa rijiyar. Fuskar matan nan ta hango a kwance a saman ruwan. Ta wangala baki, jajayen haƙoranta sun ƙara tsawo. Ruwan rijiyar yana yo sama, wani irin ihu ta sa, ta saki igiyar ta nufi ɗakinta. A guje ta rufe ƙofar, ta faɗa kan gadonta, ta ja bargo ta rufe kanta, addu'o'i ta ringa yi, jikinta na rawa. Tsayawa ta yi cak da addu'ar da take sakamakon jin da ta yi an buɗe ƙofar ɗakin. Tsayar da numfashinta ta yi, ta yaya bargon daga fuskarta. Babu abin da ta gani a bakin ƙofar, hakan ne ya sa wani mugun tsoro ya rufe ta. Dan ta ciki ta kulle ɗakin, waige-waige ta fara yi, ganin bata ga kowa ba ya sa ta fashe da kuka tana, mai na miki kike son cutar da ni? Laifi ne dan na taimaka miki? Ki yi haƙuri dan Allah, ban san ke ba mutum bace. Ji ta yi an dafa ta da baya.
Fitsarin da ya matse ta ne ta saki a wando ta juya a hankali, numfashinta ne ya ɗauke na wucin gadi sakamakon tozali da ta yi da matar a zaune a bayanta. Ji ta yi matar ta ce da muryar yara.
Ba cutar da ke zan yi ba, son ki nake.
Wani irin hantsilawa Muhibba ta yi daga kan gadon ta ɗiba a guje. Bata tsaya ko ina ba sai gidan Surayya. Surayya da ita ma mijinta bai daɗe da fita ba, fitowa ta yi don ta fara aikace-aikacenta. Don jiya kwana ta yi tana mafarkin wannan matar. Da tuni ta gama aikinta. Ganin da ta yi Muhibba ta shigo a guje ne ya sa ta wurgar da tsintsiyar hannunta ta shige ɗakinta da gudu tana ƙoƙarin rufe ƙofa.